Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ana can ana kada ƙuri'a a wani muhimmin zaɓen 'yan majalisar dokoki da zai taimaka wajen tantance ko ƙasar Moldova na ci gaba da bin hanyar ta shiga ƙungiyar EU ko kuma ta matsa kusa da Rasha. Al'ummar Iran sun fara ganin tasirin takunkuman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake laftawa ƙasar a karon farko cikin shekaru 10. A Najeriya, yayin da matatar man Dangote ke kira ga gwamnati da jami'an tsaro su sa baki bayan umarnin da ƙungiyar ma'aikatan kamfanonin mai da iskar gas ta ƙasar PENGASSAN ta bawa 'ya'yanta na rufe matatar da kuma kamfanonin da ke hudda da ita daga gobe Litinin. Ƙungiyar ta ce babu gudu ba ja da baya.
Bayan an rufe headquarters nasu, duk inda ake supply musu product duka da mu kulle, kamar su ExxonMobil, Shell, NNPC, LLNG, su Total, duk wayanda suke harka da su suna tura musu ko crude oil ko gas, su ma duka da mu sa members namu su kukkulle wayancan layin.
Har wa yau a Najeriya, an shiga rana ta biyu ta yajin aikin gargaɗin da ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma na jihar Zamfara suka tsinduma don ganin ana biyan su albashi daidai da takwarorinsu na tarayya kamar yadda aka so mai wa likitocin jihar.
An zo an biya likitoci wannan albashin na tsarin jadawali irin na federal government. Babu wanda ya neme mu, babu wanda ya ce muna ko wani abu, sai gaba ɗaya ma'aikatan jinya da unguwar zoma suka yarda ya kamata mu koma ma wannan yajin aikin namu na gargaɗi.
To muna tafa da kuma filin nan namu na taɓa kiɗi taɓa karatu, amma duka sai bayan an fara da shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. 'Yan ƙasar Moldova na can na kada ƙuri'a a wani muhimmin zaɓen 'yan majalisar dokoki wanda zai taimaka wajen tantance ko ƙasar na ci gaba da bin hanyarta ta shiga ƙungiyar EU ko kuma ta matsa kusa da Rasha. Zaben na ci gaba da gudana ne a daidai lokacin da ake zargin sayan ƙuri'u da kuma watsa labaran ƙarya. Moscow dai ta musanta zargin hannu a labaran ƙaryar da ake ta yadawa da zimmar taimakawa ɗan takarar da take goyon baya. Jam'iyyun adawa masu samun goyon bayan Kremlin ma sun yi watsi da maganar katsalandan ɗin da ake zargin Rashar na yi. Takunkuman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaƙabawa Iran sun sake fara aiki a karon farko cikin shekaru 10. Sun haɗa da haramta ayyukan da suka shafi shirinta na nukiliya da makamai masu linzami. Manyan ƙasashen yammacin duniya na zargin Tehran da gazawa wajen cika alkawuran da suka rataya a wuyanta, ko da yake ta musanta neman mallakar makamin.
The British, French and German foreign ministers said in a joint statement.
Wakilin BBC ya ce cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, ministocin harkokin wajen Birtaniya da Faransa da Jamus sun ce za su ci gaba da bin sabbin hanyoyin diflomasiyya don tabbatar da ganin cewa Iran ɗin bata mallaki makamin ba. Tuni dai mutane a ƙasar suka fara ganin tasirin takunkuman ta yadda tuni aka fara samun hauhawar farashin kayayyaki da kuma yadda jama'a ke ta rugawa suna sayan kadarori, musamman ma gwal, don adanawa saboda kaucewa asara. Akalla mutane 39 ne aka tabbatar sun mutu inda sama da 50 suka jikkata sakamakon wani turmutsitsi da aka samu a wajen wani taron siyasa a jihar Tamil Nadu da ke kudancin India. Mutanen sun cika makil a wajen taron ne domin ganin fitaccen jarumin nan da ya koma ɗan siyasa, wato Vijay. 'Yan sanda sun ce dubban mutanen da suka taru sun zarce yadda aka zata. Daga baya Vijay dai ya ce ya yi baƙin cikin abin da ya faru. Firaministan Indiya Narendra Modi ya kira lamarin a matsayin na tayar da hankali. Babban ministan jihar Tamil Nadu ya ba da umarnin gudanar da bincike ƙarƙashin jagorancin wani tsohon alkali mai ritaya. Turmutsitsi irin wannan a tarukan siyasa da na addini ya zama tamkar ruwan dare a ƙasar ta Indiya. Ta kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dubban mutane ne suka halarci zanga-zangar nuna kyamar kisan mata a birnin Buenos Aires, inda suke neman a yi adalci ga wasu mata biyu da aka azabtar har suka mutu a wani al'amari da ya girgiza Argentina. An yi ta tafka muhawara a kan kisan gillar da aka yi wa Lara Gutierrez, 'yar shekaru 15, da kuma Morena Valle de Castillo, 'yar shekara 20 a duniya. 'Yan sanda sun yi imanin cewa wata ƙungiyar masu safarar muggan ƙwayoyi ce ke da alhakin kisan, kuma an yaɗa shi ta bidiyo domin ya zama izina ga waɗansu.
12 suspects have been arrested, but police say the gang.
Wakilin BBC ya ce 'yan sanda sun kama mutane 12 da ake zargi, to amma har yanzu ana ci gaba da neman mutumin da aka ce shine shugaban ƙungiyar makasan.
Ƙungiyar tsaro ta NATO ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa tana ci gaba da inganta ayyukanta a tekun Baltic domin mayar da martani ga kutsen jirage marasa matuƙa da aka samu a Denmark, ciki har da girke garkuwar tsaron sararin samaniya. Ana sa ran sabbin matakan za su taimaka wajen inganta ayyukan ƙungiyar da aka ƙaddamar a farkon wannan shekarar, bayan da aka yanke wayoyin lantarki na ƙarƙashin ruwa da kuma fasa bututun iskar gas a yankin na Baltic. Ƙasashe da dama na NATO sun zargi Moscow da keta sararin samaniyarsu da jirage marasa matuƙa. To amma jiya Asabar ministan harkokin wajen Rasha ya gargaɗi NATO da Tarayyar Turai kan duk wani yunƙuri na yi wa Rasha kutse. A jawabin da ya a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, Sergei Lavrov ya yi watsi da zargin da ake wa Moscow na shirin kai hari kan makwabtanta na yammacin Turai. Yana mai cewa don haka ita ma Rashar ba za ta lamunci hakan ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Ta yanzu kuma sai rahotannin da muke tafi da su. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, ana can ana kada ƙuri'a a Moldova a wani zaɓen 'yan majalisa da zai tantance ko ƙasar za ta ci gaba da yunkurin shiga ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma ko kuma za ta ƙarfafa ko kuma ta inganta alaƙa da Rasha. Ana ci gaba da zaɓen ne duk da zargin sayan ƙuri'u da kuma yada labaran ƙanzon kurege, wanda tsohuwar shugabar ƙasar mai ra'ayin ƙungiyar Tarayyar Turai Maia Sandu da 'yan sanda suka ce ya yi yawa kuma yana da alaƙa ta kai tsaye da Rasha. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Prime Minister Moldova ya bayyana zaɓen a matsayin wata gwagwarmaya ta ceto ƙasar. Zaben na gudana ne bayan zargin cewa Rasha ta kashe miliyoyin kuɗi domin ganin 'yan takara masu ra'ayinta sun karɓe madafun iko. 'Yan sanda sun ce sun bankaɗo yunƙurin sayen ƙuri'u da na yaɗa labaran ƙanzon kurege domin gogawa gwamnati kashin kaji. Moldova ta juya baya ga Moscow ne bayan fara yaƙi da Ukraine, inda ta karkata ga bunƙasa alaƙa da ƙasashen Turai. Ana dai ganin idan ƙasar ta koma ɗasawa da Rasha, to yunƙurinta na shiga ƙungiyar Tarayyar Turai zai fuskanci tangarɗa ko ma ya wargaje. 'Yan adawa sun zargi gwamnati da tafka maguɗi, yayin da 'yan ƙasar da dama ke bayyana damuwa akan shishigin Rasha a cikin harkokin ƙasar su. Hakanan kuma akwai matsanancin talauci tsakanin jama'a, lamarin da ke tilasta masu tsallakewa waje domin neman ayyukan yi. Waɗannan batutuwa da ma wasu da dama ne a zukatan jama'ar ƙasar, yayin da suka fita domin kaɗa ƙuri'a.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Mukhtar da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, dambar wadda ake samu tsakanin matatar man Dangote da ƙungiyar ma'aikatan kamfanonin mai da iskar gas ta ƙasar PENGASSAN ta ɗauki wani sabon salo bayan umarnin da ƙungiyar ta bawa 'ya'yanta na rufe matatar da kuma dukkan kamfanonin da take hulɗa da su daga gobe Litinin. Lamarin dai ya sa matatar man Dangoten fitar da wata sanarwa inda take kira ga gwamnatin tarayya da kuma jami'an tsaro da su sa baki domin kaucewa abin da ta kira ɗaukar doka a hannu. Dambarwar dai ta samo asali ne tun bayan da ƙungiyar ta yi zargin cewa matatar man Dangoten ta kori ma'aikatanta sama da 800 saboda shiga ƙungiyar. Comrade Injiniya Dauda Adamu Ali ɗan kwamitin gudanarwa na ƙungiyar ta PENGASSAN ne, ya kuma shaida min cewa babu gudu ba ja da baya.
Yanzu dai matakin da muka ɗauka, mun ɗauka akan duk members namu, branches namu na under PENGASSAN, da mu yanke wanda suke bashi gas da crude oil supply gaba ɗaya members namu. Total shutdown da yi idan har bai yi reversing na ma'aikatan da aka kora ba. Headquarters nasu umma da rufe. Bayan an rufe headquarters nasu kuma duk inda ake supply musu product duka da mu kulle, kamar su Exxon Mobil, Shell, NNPC, LLNG, su Total, duk wayanda suke harka da su suna tura musu ko crude oil ko gas, su ma duka da mu sa members namu su kukkulle wayancan layin. Ranar Litinin da mu fara shutting down na system.
Wato ranar Litinin za ku fara rufe duka waɗannan wurare?
Dole sai duka wayannan wuraren da mu fara rufewa. Sai har sun dawo kan tebul sun kira mu ko kuwa sun yi reversing wayannan 'yan Najeriya da aka kora daga aiki.
Amma idan kuka ɗauki mataki irin wannan na hana fitar da man fetur da dangoginsa ga 'yan Najeriya, ƙarshe wannan abu jama'ar Najeriya zai shafa, ba wai matatar man fetur ta Dangote ba, tunda su ne suke buƙatar kayan nan.
In aka ce NEC, Najeriya ne gaba ɗaya muke haɗuwa mu yi meeting. Kuma dukan mu 'yan PENGASSAN nan, dukan mu 'yan Najeriya ne.
So ba da mu yi abin da zai cuce 'yan Najeriya ba. Wannan abu muna yi ne don mu taimaka ma 'yan uwanmu 'yan Najeriya. Ba za kawo 'yan India a sa su a sama da 'yan Najeriya wai a kasan nan ya zama su ne suke control namu, su ne za su kora mana 'yan uwanmu daga wajen aiki. Dole mu nuna bacin ranmu akan abubuwan da ya faru. Kuma mutanen Najeriya dole su ma su gane, su san cewa ana yi wannan abun don 'yan Najeriya ne. In abun ya yawa ya fi haka, muna da next line of action. Ka san wannan mapengas ne kawai. TUC ya za su shiga, Labour za su shiga, da ya yi total shutdown
Wato akwai ma mataki da za ku ɗauka wanda kila ya fi haka kenan.
Sosai akwai.
Kuna cewa an kori mutane 800 da wani abu. Amma ita kuma matatar man Dangote nan tana cewa sabon tsarin da ta kawo na raba man fetur ɗin nan zai sa a ɗauki dubban ma'aikata aiki fiye da waɗanda aka kora. Idan haka ne, menene na tada jijiyar wuya?
Duk wani tsarin da za su kawo, tunda akwai membobi mu a wajen, ya kamata su ba mu a rubuce. Sai mun zauna, ana kiran shi negotiation. Sai an zauna kan table an yi written agreement.
Wato an tattauna an cimma yarjejeniya.
An tattauna, sai an tattauna an reach agreement, an yi signing, an sa hannu. Gashi abin da suke su yi, gashi ma'aikatan mu ba za su zama affected ba, ba za su ci mutuncin mutanen mu ba. Dukkan wannan abun sai an sa kuma sai mun dudduba.
Yanzu wannan mataki da kuka ɗauka na hana fitar da mai daga matatan man Dangote, baka ganin kamar za a iya cewa kun ɗauki doka a hannunku?
Yanzu dai a yanayin da muka samu kanmu kenan. Kuma kafin mu ɗauka irin wannan matakin, su jami'an tsaron su ma duka da mu tura musu leta. Da mu tura SSS, da mu tura ma gwamnatin state da suke operating, kowa da san activities da mu yi a wajen.
Comrade Injiniya Dauda Adamu Ali kenan, ɗan kwamitin gudanarwa na ƙungiyar PENGASSAN a Najeriya. To za ku iya samun ƙarin bayani kan wannan labari da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. To har yanzu dai a Najeriya, yau an shiga rana ta biyu ta yajin aikin gargaɗin da ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma na jihar Zamfara suka tsunduma ganin ana biyan su albashi daidai da takwarorinsu na tarayya kamar yadda aka so mai wa likitocin jihar. Ma'aikatan kiwon lafiyar dai sun yi zargin cewa yajin aikin, wato sun ce yajin aikin na gargaɗi ya zama dole sakamakon yadda gwamnatin jihar ta yi biris da al'amuransu bayan da aka yi wa likitoci ƙarin albashi zuwa daidai da na gwamnatin tarayya kamar yadda gwamnatin jihar ta alkawarta. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Yanzu haka dai ma'aikatan jinya da ungozoma na ci gaba da yajin aiki a duk faɗin jihar Zamfara, wanda suka bayyana da cewa sharar fage ne ga wanda suke shirin yi nan gaba, muddin dai gwamnatin jihar bata share masu hawaye ba. Kamar yadda shugaban reshen ƙungiyar ma'aikatan lafiyar na jihar, Comrade Shehu Sani Doki, ya bayyana.
Ko ina branches ɗina kusan 24 har da Riyon Bakura da Specialist Hospital, ko waɗanne members ɗina sun tsunduma cikin wannan yajin aiki na gargaɗi da kwana 6. Daga jiya Asabar 27 ga watan Satumba zuwa ranar Alhamis 2 ga watan Oktoba.
To shin me ya kai ku ga wannan yajin aiki?
Kwanan baya mai girma gwamna ya ambaci zai ba ma'aikatan jinya da likitoci albashi daidai na federal government, bancin gyare-gyare da ya na asibitota, wanda mun jinjina wa mai girma gwamna akan waɗannan ayyukan da ya na gyara asibitota da sa kayan aiki ingantattu, wanda asibitotanmu ma yanzu na jihar Zamfara suna jerawa daidai da asibitocin ma federal. To abin mamaki sai gashi watan 8 an zo an biya likitoci wannan albashin na tsarin jadawali irin na federal government.
Amma kuma su ma'aikatan jinya da ungozoma sai suka ji shiru, in ji Comrade Shehu Sani Doki.
Muka ta biya, muka ta biya, shiru. Daga nan sai muka takarda cewa mun ba gwamnati sati 2 na ta saurare mu, ta ji korafin mu, domin ma ta biya mana da bukatocin mu. Ansar da muka samu, mu jira za a yi kwamiti, babban kwamiti wanda zai yi ƙaramin kwamiti waɗanda adan ruwa da tsaki a ma'aikatar laya domin a zauna a tattauna haƙoƙanmu. Babu wanda ya neme mu, babu wanda ya ce muna ko wani abu. Mun ta ƙoƙarin tuntuɓar su mu je ina aka kwana, ya an kai, ba mu samu wata ansa ta gamsar da mu ba. To daga nan wurin sai gaba ɗaya ma'aikatan jiya da unguwar zoma suka yarda suka sa hannu ya kamata mu koma ma wannan yajin aikin namu na gargaɗi.
To amma sai aga ai kamar kun yi gajen haƙuri ne, kila gwamnatin tana ƙoƙarin bin matakan warware matsalolin.
Mun yi duk yadda muke, gwamnati ta ma faɗa mana wani lokaci ne za a yi, amma abu ya sutura.
To kuma ga bayanai na cewa duk ma'aikacin ku da bai je aiki ba, ba za a biya shi albashi ba.
Ba ka saba wannan ba. Tun wani mu shirye muke da mu yi abin da ya kamata. Abin da muke nema ai muna gyara. Ya an kama wasu mu ma ai mana.
Wannan yajin aiki dai ya fara haifar da matsala ga majinyata, a cewar wani dattijo da ke jinyar 'yarsa a wani asibiti.
Muna asibiti Yariman Bakura, tushe ne ka fitar nan Gusau.
To ka kai mara lafiya asibitin, wani hali ake ciki?
Kuma lafiya na kwanci abun da ya kamata a musu ba samu cikakke. Notin suka kula da jinyar mara lafiya su ba su nan. Gaskiya yajin aiki ya illa. Ya kamata gwamnati ta diba ta taimaka ma wannan bayan Allah a haƙoƙin da ya kamata ba su a ba su.
Mun yi ta kiran layin wayar kwamishinar lafiya ta jihar Zamfarar Dr. Nafisa Muhammad Maradun, kuma mun aika mata da saƙo a rubuce ta wayar game da batun yajin aikin ma'aikatan lafiya na jihar, amma bata ansa ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To Abujan Najeriya, yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata, haka abin yake a Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa al'ummar Iran sun fara ganin tasirin takunkuman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake laftawa ƙasar a karan farko cikin shekaru 10. Yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu, inda a yau za mu kawo muku maimaicin wani wanda aka ji a baya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a wani sabon shirinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu, kuma a wannan karan ina tare da abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa.
Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri.
To madalla, to ke ce zaki fara?
A ina gari suke sai ki jara gamar.
To shi kenan, to bari na fara. Wato labarin da nake tafe da shi, Aisha, labari ne da ya shafi wani wato sojan gona, wani ne haka dai a India da ake zarginsa da yin sojan gona na jakadan wasu ƙasashe haka.
Wato wai shine matsayin jakada kenan.
Eh, na wasu ƙasashe, na wasu yankuna da ba a san su ba da kamar suke cin gashin kansu.
Shine zo jakadan su. A India.
Kwarai kuwa. Wani al'amarin da ya faru ne a Delhi, babban birnin ƙasar India, inda wannan mutumin da ake kira Jane wato sai ya kama wani gida. Wannan gidan da ya kama kuma ya kasance ne a wato yankin masu hannu da shuni, kuma yawanci zaki ga jami'an diplomasiya suke zama a wannan wurin.
Kamar yadda Abuja kin ga yawanci zaki ga a Sokoro, zaki ga yawanci na ofisoshin jakadanci su mai tama.
Haka Haka ya je, in ga miki, ya je kama wani babban gida.
shi ma haka je.
Kuma ga motoci, irin motoci, manyan motoci Na alfarma, har da irin wannan plate number nan.
na alfarma. A na irin
da ake wa jami'an diplomasiya.
Diplomats, eh.
Kwarai kuwa, har da su. A ta haka ya damfari mutane, inda ya riƙa musu alƙawarin zai samu musu da ayyuka a ƙasashen ƙetare. A cewar jami'an 'yan sanda da suka cafke shi kenan.
Dubu ta cika kenan.
A dubunsa ta cika daga baya, kuma ya ma riƙa ba da shawara a matsayin jakada ga waɗannan yankuna. Ni ban ma taɓa jin sunayensu ba. Akwai wani yanki na Saboga, wanda wani za a iya cewa wani yanki ne, ƙaramin yanki ne haka da ke kusa da kan iyakar Faransa, amma kuma wuri ne da ke kamar cin gashin kansa.
Can ya je sassamo sunan yankuna ya harhaɗa zama jakadan su.
Kwarai kuwa, kuma akwai wani wuri kuma Uwastatika.
To fa. Ki kira ciki sunan yankunan namu.
To wallahi duk ƙananan wurare da ba a san da zaman su ba, ba a san da su ba. Ya riƙa nuna cewa shi jakadansu ne, kuma 'yan sanda da suka cafke shi sai suka gano cewar wato akwai irin wasu hotuna haka da ya haɗa na shi da wasu shugabannin ƙasashen duniya.
Hausa ya iya koya, ya ƙoƙari. Haɗawa ma ya je.
Eh, haɗawa ya yi.
Jakada a dinga dole
Kwarai kuwa, yawwa, ya riƙa nuna mutane.
saboda hulɗar diplomasiya
Yawwa, ya riƙa nuna mutane ai shi ga irin ya san wani da wani. Wa ya sani, wataƙila ma har da hoton wannan shugaban ƙasar Amurka a ciki dai ba su dai fito fili sun bayyana ba.
Donald Trump wanda ya ga wanda
To amma dai an ce manyan shugabannin ƙasashen duniya an ga hotunan su, 'yan sanda dai ba su yi ƙarin haske a kai ba. Kuma an ce ana zargin sa da halatta kuɗin haram.
Da shi kaɗai.
Eh, ƙwarai kuwa, kuma ana zargin cewa ya amfani da wasu manyan kamfanonin mai na ƙasashen duniya.
To ba gaskiya wannan ya iya sojan burtu.
A ƙwarai kuwa.
Gaskiya wai.
Kwarai kuwa, ke ga irin damfarar da ya yi, sun ce 'yan sanda sun ce sun ƙwato motoci huɗu kamar yadda na ce miki da ke ɗauke da plate number na jami'an diplomasiya da kuma kuɗin India wato Eh, rufi miliyan 4.5 A hannunsa.
Rufi. A hannun shi. Wasan
Da kuma sauran kuɗaɗen ƙasashen waje, ciki har da su daloli dai da sauransu haka, da kuma tutocin wasu ƙasashen duniya.
Ko ba akwai tutocin yankunan nasu da yake wakilta ke ma.
Eh, ba mamaki. Ba mamaki. Na ce ki ga mutum da ƙarfin hali bi wallahi.
Wannan ƙarfin hali ne. Ko ka je ka samo wasu yankuna da ba san da su ba, ka ce wai kai ne jakadan su.
Ka ce kai ne jakadan su, ki ga damfara.
Kuma ka zauna haka samu ƙasaitaccen wuri ka zauna.
Ƙasaitaccen wuri, ga hoton. Kin ga hoton gidan.
Gashi ne, gashi wuri gida ne da bene shiga manyan motoci.
Kin ga manyan motocin da ya tara? Kin ga manyan motocin da ya tara?
Kuma gidan yana da kyau gashi nan.
Kwarai kuwa.
Gaskiya wani na da ƙarfin hali.
A yana da ƙarfin hali, ya je ya haɗa kwangilarsa da manyan kamfanonin mai na ƙasashen waje.
Wanda zai mutu, Allah ya kyauta.
Amma abin.
Da ke mun yi batun Indiya. Tuna ma labari ne da ya faru a Indiya. Amma shi wannan ya faru ne a jihar Bihar da ke gabashin Indiya, a wani ƙauye da ake cewa Mochi Bankatuwa.
To.
Wato abin da ya faru, wani yaro ne ɗan shekara 1 ya zama jarumi.
Allah.
Saboda albin alfahari ne. Ba ki san me ya faru da wannan yaro? A lambun su can bayan lambu, bayan gidansu yana da akwai lambu. To irin mahaifiyar shi ta ɗan zaga sai ta bar shi. Ta je tana ko aiki a lambu ko ta tsitsinka wasu kayan amfani da kayan lambun ne. To shi kuma ta bar shi can, sai ga maciji.
Ikon Allah.
Irin macijin nan Gamshe ka wani mai cutarwa ɗin nan.
Kuma shi kaɗai. Da ake kira cobra da turanci.
Da turanci ba, eh, shi kaɗai kawai. Shi kuma da ya ga maciji ya zaci abin wasa ne, kawai riƙa wasa da maciji. Kin san me? Kawai kai baki ya gartsa wa maciji ciwo a kansa.
Yaron?
Yaron ɗan shekara 1.
A lallai wannan jarumi ne. Kuma kin san shi wannan macijin fa gubarsa fa irin tana illa sosai a jikin mutum.
Sosai sosai, tana shiga jinin mutum za ta wannan. To ake san shi ya gatsa mishi ya cije shi.
Ƙwarai kuwa.
To tabbas kan kuwa ta shiga jikin shi, domin lokacin da aka garzaya da yaron asibiti, wani asibiti ne a nan jihar tasun babban wani asibitin gwamnati, kafin a je idan duk fuskar yaron ta kumbura.
Allah sarki,
Eh, to kin ga ma yanzu nan ya warke, gashi ya warke, amma kin ga fuskar ta shi kamar dan kumbure kumbure.
Har yanzu ga alamun,
Ga mahaifiyar ta ga alamun dai kamar na ganin ka san bai da lafiya.
Ba lafiya.
Na ga abin bai gama fita daga jikin shi ba, amma kuma sun ce babu sauran dai wannan abu a jikin shi guba, ana mishi magani.
Daga jikinsa ba.
To shi wannan yaron, ita mahaifiyar shi bata wannan ba, sai da gani ko da gartsa maciji cizo sai ya mutu. To kin san wani abu da macizai su kansu kamar shi ne ko a nan ransu yake ne, kuma kin ga yaron yana dan hakoran shi ya gartsa mishi cizo a kan shi.
Kai, wannan yaron da ƙarfin hali, ko ya ɗauka irin abun wasan nan ne, kin san yara?
Kin shi wannan yaron yaron suna shi Govin Kumar.
yara da
Malam gidan suke ta wannan wasan, wannan al'amari ya faru. To an ta bana kai shi asibiti, sai likitan da ya duba shi, Dr. Kumar Saurabh, ya ce shi haɗe bai ga abin mamaki ba. Kin san ita India tana fama da macizai, kuma shi wannan yankin nasu
Suna cewa kamar ita ce kamar cibiyar mu masu inda ake samun saran
macizai da ma mutuwa a game da saran macizai To kuma shi wannan yankin na ƙauyen yaron nan akwai macizai da yawa, wato zamu iya cewa kaltungon.
a duniya. Eh, da India kenan, kaltungon India inda ake samun macizai.
Inda muna kaltungon mu ma a nan jihar Gombe.
A nan Najeriya da muke da su a nan Najeriya ba.
To su ma kaltungon India kenan, akwai macizai a wurin. To shi yasa da ya zo ya sari wannan da aka yi yaron shi, wannan likitan yake cewa a lokacin an kuma kai wani, kafin a kai wani yaron da ya kartsi maciji, an kai wani yaron da shi kuma macijin irin wannan macijin gamshekan ne ya sare shi. To sai shi wannan kinga shi kuma shi ya ciji maciji.
Shi ikon Allah.
Amma dai yara duk ma yara, amma yaran duk sun samu warke.
A lalle wannan yaron ya nuna jarumtaka. Ya aka gano cewar macijin ne to ya sare shi?
Kakarsa ita ta fara faɗa. Ta ce gaskiya ta ga macijin na gashi na an sare shi ya mutu.
Eh, ga yana,
Ga macijin da suka gani shine nuna wannan nau'in macijin ne ya wannan ɗin shi. To suka je kuma suka ga ma likitan ga abin da ya faru, to aka mai gwaje-gwaje aka gano eh abin ya dan shiga cikin shi. Sai nan da nan aka mishi magani. To kin ji wannan labarin.
To Aisha, labari na gaba, labari ne da ya shafi wata mata a nan Najeriya.
To mun dawo gida Najeriya kenan.
Kwarai kuwa mun dawo gida Najeriya. Wato ko kuma in ce ma amarya, dan ba su daɗe da aure ba.
Ita da mijinta.
Eh, da ita da mijinta. Sai kuma an zo an kama ta, ana zarginta da wato ta shirya ko kidnapping.
Za a sace ta.
Eh, ita Eh, ai garkuwa da ita, yauwa ta Kwarai kuwa, ita ta shirya.
Ai garkuwa da ita. Ita ta shirya wa kanta da kanta? Me zafi?
To bayan da aka cafke ta, ko kuma in ce bayan da 'yan sanda suka kama ta ne, sai ta yi bayani akan dalilin da ya sa ta yi haka.
Dubu ta cika kenan.
Eh, ita sunan wannan matar dai Merit, da yake ba a bayyana sunan ɗayan sunanta ba saboda wasu dalilai. Ta amince da cewar wato ta shirya a yi garkuwa da ita ne saboda a lokacin da suke shirin Eh, aure.
Aure.
Akwai wasu kuɗi da wani ɗan uwanta da ke Turai ya bata.
Irin ta mata.
Eh, kuɗin kuma sun kai ba mata, a'a, ba wai ranta mata ya ba.
Bata ma yi.
Ya turo mata ne saboda shi baya ƙasar. Kuɗin da sun kai naira miliyan 3.600, kuma ya tura mata ne domin ta taya shi sayan keke na pep, wato babur mai kafafuwa uku.
A bayar mishi haya kenan.
Eh, a bayar mashi haya domin ya riƙa dan samun wani abu da zai riƙa
bawa iyayen shi ko yan uwa.
To ita kuma a lokacin sai ta ga hidimomi sun musu yawa da ita da shi wanda za su yi aure.
Mijin.
Sai ta ce to bari ta ranci wannan kuɗin su yi hidimar biki, in yi so daga baya sa san yadda za su yi.
Biki,
To bayan an gama biki, an gama cashewa, an gama shagulgulan bukukuwa, yawwa, amarya ta tare, kin sa nan ne to.
Amarya ta tare. Balli, eh, a nan da za fara tunani ne za a samu kuɗin da zan biya. Kada ya zo ce keke napep an siya.
Yawwa. To sai ta ga mijin dai bai nuna alamun dai zai tallafa mata ba domin ta tara wannan kuɗin ta mayar wa ɗan uwanta.
Kuma ga kuɗi har miliyan 3 da wani abu.
Wallahi kusan miliyan 4 ma za a ce.
Gaskiya da yawa.
To shi ne wai sai ta haɗa baki da wasu haka, ciki har da wani mai gadi. A nan ne dai suka tsara yadda za a yi garkuwa da ita a tilasta wa mijin nata ya biya waɗannan kuɗaɗen.
Wato kuɗin fansa.
Kwarai kuwa, ya fanshe ta ba, kuma haka aka yi.
Da ke kisan amarya ce an gwaya a guje.
A
dole ma je nemo kuɗin fansa ya biya.
Soyayya.
Kuma ana Yawa.
Rabin rai.
Dole je nemo kuɗi.
Kwarai kuwa, a gurguje A gurguje bai bata lokaci ba ya je ko ya tattaro waɗannan kuɗaɗen Ya biya, aka karɓo ta in gaya miki.
Amaryar shi. Kuma ya biya.
To yayin da ake bincike ne aka cafke ɗaya daga cikin waɗanda ta haɗa baki da su, to su ne ai sai suka fallasa suka ce ai gashi gashi gashi.
Wace ce ta sa su sace ta kan.
Eh, ga ta ashe amarya ce.
To da ke kin yi maganar amarya. To na kuma magana ce ta batun haihuwa. Wato wani yaro ne aka haife shi a Ohio ta ƙasar Amurka.
Amurka kenan,
Amurka, eh. Wato wasu an haifi wannan yaron ne ta dalilin wani daskararren kwai. Wani kwai da aka daskarar da shi tsawon shekaru 30.
Kai kai.
Sai aka zo aka kyankyashe shi, a yanzu kuma sai aka haifi wannan yaro.
Ikon Allah.
Wasu ma'aurata ne. Wata Lindsay da kuma Tim Pes.
Mijinta.
Mijinta, eh. To sun zauna tsawon shekaru 7 suna kamar neman haihuwa.
Ayya, Allah bai ba su haihuwa ba.
Yawa, to sai irin dai suka wannan. To shine sai suka fara neman da za su yi, to shine suka ja irin neman da za su haihu, sai suka ci karo da wannan ajiyayyen kwai da ya shekara 30 an ajiye. Shi kuma wannan kwan wato wata mata ce mai suna Linda Archard.
Ikon Allah.
A yanzu shekarunta 62.
Kai, ki ce a wancan lokacin tuna shekaru 30 ne ta shekarar ta shekarun ta 30 da wani abu kenan.
Lokacin da ita Linda a shekarar 1994 ne ta kyankyashe kwayaye ƙwaya huɗu.
To.
Ita da mijinta a lokacin, a yanzu sun rabu da mijin nata. To da ta kyankyashe wannan ƙwaya guda huɗu, sai ta ɗauki ɗaya aka sa mata ta dalilin kamar dashen kwai.
Eh, dashen kwai IVF kenan,
Aka samar da wannan ƙwayayen guda huɗu. To sai ta ɗauki ɗaya a ciki, ta ce tana so ita ta haife shi, wannan shine aka ta haifi yarta mace. Yanzu yarta ta fa shekarar ta 30. Sauran guda
Wato kenan da ta bar kwayakwan nan ko da kamar za a ce yan huɗu kenan za ta haifa.
Yan huɗu za ta haifa, eh. To sai ta cire ɗaya, ta ce kawai take so ta haifi ita mace. Yarinyar shekarar ta, ko da ta wuce yarinyar shekara 30. To ƙwaya ukun sai ta ba da su, ta ce a ajiye su, a daskarar da su. A bawa mabukata, amma sai an tabbata waɗanda za a bawan masu kima da daraja da sanin martaban mutane ne.
Oh, to.
Kuma ta ce duk wanda za a ba mu waɗannan ƙwayayen, wannan kwan da shi wannan kwan, ta ce to duk wanda za a haifa tana da sharaɗi da dole duk wanda aka haifa sai ya kasance ya yi kyakkyawar alaƙa da ita shekara 30, to dan uwanta ne.
Eh, to gaskiya kan da kin ga da amma bashi ai da za a ce tagwaye ne.
Tagwaye ne, to kin gani an daskarar da shi tsawon shekara 30.
30.
To shine wayannan ma'aurata suka ci karo da wannan kwai, kuma suka ɗauki ɗaya suka je aka kyankyashe, aka haifi wannan yaro, gashi nan lafiyayye.
Ikon Allah, bayan shekaru 30 kenan.
Bayan shekaru 30 an daskarar da kwai, ke ki ji wani ikon Allah.
Ikon Allah, wato akwai biyu kenan da har yanzu
suna nan a daskare, sai an samu mai nema.
To masu sauraro, a nan za mu sallama da ku. Sai kuma makon gobe idan Allah ya kai mu. A madadin Aisha Sharif Baffa, Raliya Zubairu take muku fatan alheri daga sashen Hausa na BBC.
Tuma da tuma sauro, za ku iya leƙawa shafinmu na intanet bbchausa.com domin samun labaran da muka wallafa. Babban labarin mu na ƙarin bayani akan wasu mawaƙan Hausa biyar da aka karrama da digirin girmamawa. Akwai kuma yadda aka fara yaƙin neman zaɓe a Kamaru.
Sai kuma wani labari da ke cewa ƙoƙon kan da zai iya sauya tunanin masana kan tarihin ɗan adam. To iyakar shirin namu na yanzu kenan a madadin Badamasi Abdulkadir Mukhtar da ya tsara shi, sai Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke cewa mu haɗa a shirinmu na hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.